Walbisi, in ji kare, wai ya taka sisi.
Kin ga Jamila, mu je daga ciki, ina son magana da ke.
Wa ni? Allah su turbuƙi. Ni da kai babu wannan maganar.
Jamila, wai ke me ke damun ki ne? Shin Jamila har yanzu baka san annabi ya ku ba? Da Allah mu je ɗaki, kin san wace irin magana mu tattauna akan ta ne?
Ai da sani na, wai karuwa ta taka mata aure. Kalle ni da kyau Bello, wallahi babu inda zan je.
Oh, namiji ɗan kunama, lange-lange mai ramar ƙeta.
Faɗa masa dai wallahi.
Wai shin idan ba rami, to me ka rami me ka maganar sa? Ai shikenan, buƙatar ki ta biya, kin kwance mijin ki zani a kasuwa ko?
Ai kowa ya kwana lafiya shi ya so. Makaho ya taka dutse ya ce ayi wasan jifa. Kaga Bello, ka ja kayanka ka ɗauka ka wuce ka tafi.
Faɗa mishi dai, ai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai dama kwaɗayi shi ke sawa maye ya taka jariri, kuma dama ita shi kwaɗayi to ba inda yake sauke ka sai dai a tashar walaƙanci.
Kin ga, zo mu tafi, kin san shi tunku ya san jifar da yake wa kashi.
Kwarai kuwa, tuntuɓe da daɗin gushi.
Ai kowa ya gaji bai saba ba, kuma ai duk daɗin guda ba a rangaɗa wa asara.
Hey, yau nake ganin ikon Allah, wai kare a bakin zomo. Dama an ce duk wanda bai iya kuka ba, to fa uwarsa bata mutu ba.
Ai shi matsiyaci ko a cikin mai ka saka shi sai ya fito kamas.
Shashashu kawai, kinga zo mu tafi.
Kaga haka, kaga haka, kaga haka, wai malam kaga haka, kaga haka, wai malam kaga haka, kaga haka, shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka raina ba shi ɓaci, kuma bani gudun komi a yi shi, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya in ana mini raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙi na daloli manya manya in ana mini ba matsala gare ni, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka Allah sa a ƙara domin ba matsala gare ni, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya Allah ya yi mini arziki, in ana mini ban cewa a daina, in ana haka ranka ba shi ɓaci, ai da mai ban naira ta 5 ko mai ban naira 10 ɗi ko mai ban wazo biya ta su duka son muka sa su bamu, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka hayya kai, hayya kai, hayya kai, hayya kai, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, wai malam kaga haka, kaga haka, in malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, abawa, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka kullum na yi waƙa lallai waƙa zani kama, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka Allah sa a ƙara domin raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka zan yi gida da mota sannan in yi biyan buƙata, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka in an kai haka har an kai haka har an kai haka, da zaran an ka hakan ganan, a nan ma an ka hakan ganan, idan nan an ka hakan ganan.
Kai to Amina, ai dama an faɗa kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ka kwantar da hankalinka kamar tsimma a randa. Dama ana cewa kifin fadama baya dafa ɗa na kogi. Ko da yake dama ana cewa kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ina so ka kwantar da hankalinka, dama ana cewa gida biyu maganin gobara.
Dan Allah dan Annabi ki daina wannan damuwar. Sanin kanki ne, kin san ba a fafe gora ranar tafiya.
Namiji kenan.
Dama ai an ce namiji ƙanin ajali ne. Duk wacce ta ɗauke shi uba, to tabbas za ta mutu marainiya.
Tabbas, ni ma na gani kuma na yadda. Namiji hankaka ne, gaban safari cikinsa baki. Namiji ɗan kunama ne, namiji cinnaka. Baka san na gida ba. Allah dai ya waddaran namiji. Me ake da hali irin na Bello?
Wallahi kuwa abin amai wai zuciya ta ki tashi. Ko da yake ai yanzu kin yadda ƙwallon mangwaro kin huta da ƙuda.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka,
Kai? Ina, ai mai tsegumi ba shi rabuwa da waiwaye wallahi.
Shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka raina ba shi ɓaci kuma bani gudun komi a yi shi, in ana haka ranka ba shi ɓaci. Liƙin nerori manya manya in ana mini raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci.
Ke kuma me haka?
Me haka? Ko da yake an ce kazar kwanci ai ta saba da danna dama.
Talatu kenan, gulma ajali, in ba a yi ba a mutu. Kai duniya, ke Talatu, ai wallahi in gulma ta mutu sai ki yi ta kaba.
To ai kowa ya ɗora miya sai ya nemo abin kaɗi. Banda abinki, ai mai zuciya ake gaya wa biki ba mai dukiya ba. Kin ga tsegumi na zo miki da shi mai zafi yana ta farfasa.
Kin ga ina haɗin kifi da kaska, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Kin ga Talatu, fice ki tafi ki bar min ɗaki na.
Ba zan ga laifinki ba, shi dama abin kirki ai bai gaji kare ba. Sai dai ina so na faɗa miki rigakafi ya fi magani. Ko da yake abin da wani ya yar ya ce baya so, wani ɗauka yake yana murna yana cewa ya yi tsintuwa. Ni dai kin ga babu ruwana idan har ta leƙo ta koma da ke.
Talatu kenan. Ke dama ai gulma a jikinki take, saboda kin riga kin shata tun a nono.
A'a Anti Jamila, ki dakata, ban ce ki gaya min giya ba dawa ba. Kuma ina so ki sani, wai na zaune bai ga gari ba, motsi kuma ya fi laɓewa idan har ba neman ka ake ba.
To ina jin ki Talatu, wai ke shin meye kike so ki gaya min?
To bari na miki gwari-gwari wai karatun 'yan koyo. Baban Khalifa dai gashi can a ɗakin wannan bazawaran.
Eh? Wani baban Khalifan?
Baban Khalifa nawa kika sani? Baban Khalifa dai guda ɗaya da kika sani yana nan gashi can a ɗakin Amina. Idan kuma baki yadda ba, ga hanya sai ki zo ki wuce ki je ki duba da kanki ki gani.
Eh?
Ai gani ya kori ji, ki zo ki je ki.
Na shiga uku ni Karime.
Shin wai wani Bello? Bello kike nufi? Bello dai da na sani, Bello ɗan kunama?
To, yanzu dai bari na adana maka jakan da gani.
La ilaha illallah.
Kin mun daidai.
Anti Jamila, Bazawarar ɗan biyutun kika mara?
Kin burge ni.
Jamila, ba ki da hankali? Kar ki kuskura ki kai hannu kan cikin ta wallahi.
Kai dan Allah rufe min baki. Ba da kai zan yi tukon ba. Ke kuma dama na faɗa miki, ai shirin ba inuwa bace ba. Ai dama na faɗa miki, karo da aljani ba daɗi. Kin ɗauka da wasa nake miki?
Kai Jamila! Ki dawo cikin hankalinki. In kika kuskura kika ce zaki wani abu da ba daidai ba, to wallahi zan gyara miki zama yanzu yanzun nan.
Maza kenan. Ko da yake dama ai an ce maza dama ai dangin gurjiya ne. Kalle ni da kyau Bello, ai ni na daɗe da wuta Ba na tsoron ƙuna, kuma duk abin da za ka yi sai dai ka yi wallahi. Banza kawai sha-sha-sha. Dube ka solo ɗiyo kawai. Kai in ban da lalacewa irin taka ka rasa wadda za ka so ka aura sai wannan? Wannan ballagazar. Wannan asharariyar sha-sha-sha mahaukaciya?
Ke Jamila! Ya ishe ki haka.
Bai ishe ni ba. Bai ishe ni ba, na ce bai ishe ni ba Bello. Dan na ce mata ballagaza? Shin ba sunanta ba ne ba? Saboda ta riga da ta zama uwarka uwarka ta dandi?
A'a, su Amina. Amarya a gidan ɗan beauty. A to kwalelanki ɗan beauty, ɗan beauty ba sisi. Ni ban san uwar ma da kuke so a jikinsa ba.
Ke, dalla saurara mana, nike gaya maka?
To ƙarya na maka ko sharri na maka? Ba ji ne ana ce maka wai ɗan beauty ba?
Ke kuma wallahi kin yi asara, kin zama macijiya wadda ba ta ramin kanta. Ina so ki sani, kan ai ɗaran aka yi kwanɗin, in ban da lalacewa irin naki, ina mace ina zama da a ɗaki da ƙato.
Ke Jamila! Kina sa ranke ɓaci ne?
Ya daɗe raina bai ɓace ba don ubansa, ai dama shan koko buƙatar rai, kuma kowa ya iya allansa, ai sai ya wanke.
Ke Jamila! Na fara gajiya ba, ki sani fa tura ta kai bango. Dan wallahi ba kowane cin kashi zan iya jura daga gare ki ba.
Idan ni baka ci kashi na ni na matarka na aure ba, ai za ka ci kashin wannan karuwar. Tabbas haka ne, ai idan baka yi sharan masallaci ba, wata rana dole za ka yi ta kasuwa. Dama ai masallacin kura ba a bawa kare limanci. Kalle ni da kyau, ai wallahi Bello ba yadda ka iya da ni, ai Allah ke son kura ba mutanen gari ba. Kuma ni da kake gani na, ni ƴar kaɗan ce amma kuma akwai ban haushi. Kai yanzu ko kunya baka ji ba, ka rasa wadda za ka so sai wannan abar. Ko da yake dama an ce ai garin kunun banza a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa.
Ke Jamila! Ina so ki sani shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana. Kada ki sai ku ci goyar iri. In kika ce kuma wallahi ki ɓaci raina.
Kai dan Allah yi min shiru. Wani dare ne kuma jemage bai gani ba. Kai kuma asuwa da har kake so ka hana ni rawar gaban hantsi. Me abun so a jikinka? Abu a rama a bushe sai ka ce sauran mayu. Dan Allah duba ka ga wuyanka sai ka ce marƙan lema. Dan Allah dube shi, baki kamar zunubi, hanci kamar botorami, idanuwa sai ka ce totula.
Su ɗan beauty, ɗan beauty bazawarin Amina. To, ɗan beauty ango.
Baki kamar angon kare. Ina abun so yake a jikinka in ban da ɓatan basira kiran sallah da goge. Ni? Ni kamara?
Na mara.
Kan uba!
Ki wuce ciki ba cikin ɗakin nan, idan ba haka ba wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Kamare ni?
Na mara.
Kamare ni Bello? Ni Jamila ni za kamara?
Kware ma kuwa, ta farko ce ke?
Ko da yake an ce dama, ai shi hanci bai san daɗin gishiri ba.
Wannan kuma fa?
Abin da ya hazawa kitabi.
Wannan shi ake kira da baya ba zani.
Ka Sani shege ka fasa ɗan halak sai yanka mu da ku a gidan nan. Aikin banza, aikin wofi.
Idan kun bari ni ban bari ba, ga mari ga tsinka jaka wai shege da hauka? Idan ɗan kaciya bai ci kaza ba, ai ko ba yayi bara ba, mu dai namu ido.
Amina, kinga.
Kwantar da hankalinka, dama inda jahilci ya kauci, sakarci zai zo ya nuna ilimi.
Abin dai da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa.
Wai banza ta kori wofi ba?
Ai dama duk yanda aka yi da jaki sai ya ci kara.
Ƙwarai kuwa, kuma dole cin kasuwa da maƙiyi ba?
Ikon Allah.
Wai mamaci da gatsi ne, ko da yake an ce inda ranka ka sha kallo.
A haka dai yanda aka gan mu, kuma dole za a bar mu. Ai jura daka sai kalwa.
Nan gani nan bari wallahi. Ko banza farar atamfa ba ta kama da farar tumfafiya.
Gane min hanya, wai makaho ya so gulma.
Kwantar da hankalinka, ai ni ma ba kan wallasa ba ce, kuma kyawun ɗan ƙwarai ya gaji ubansa. Sannan sabo da kaza ai baya hana a yanka shi.
Haka ne Amina, dama duk da Hausawa suna cewa ta malam ba ta wuce amin. Amina, zan so dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki bar wannan maganar. Ai duk wanda ya zagi iyayen wani, to babu shakka na sai zaga.
Allah ya sawaƙe, ai kowa dama ya daka turmin wani, to babu shakka zai rasa turmin daka nasa. Kuma rawan da wani yayi aka bashi kuɗi, idan wani yayi ɗan banzan duka zai sha. Ni da ita shege kafasa ɗan halak sai yanka.
Haba dan Allah, na gaji.
Zuwa zan yi in nuna mata masallacin kura kare bai isa ya limanci ba wallahi. Kuma sai ta yi nadaman abin da ta aikata min. Ai wallahi uban kuturu ya kaɗan ballantana na makaho ta ɗauka ta mare ni ta mara banza kenan? To ina so ta sani ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Muka yi rawan banza ma ballantana mai dalili, ai kowa ya ga zabuwa to da zanenta ya ganta. Don haka ka bani waje mu je mu ba Muhammata iska ni da ita.
Amina, ashe kima ban isa da ke ba? Ya ina yaban ki sallah kina kasa alula.
Ai duk wanda aka ba mu haƙuri to cutarsa aka yi. Wallahi tallahi sai na nuna mata maganin biri karen maguzawa. Ina so ka sani ɗan halak ake wa ya rama, saboda haka wallahi tallahi sai na rama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, dan Allah kake take ba.
Ai dama an ce mai laya ka kiyaye mai zamani, don haka kar ka ɓata bakinka wajen bani haƙuri. Mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura.
Amina! Amina! Oh my God.
Baki na ƙanin ƙafata. Ga fili nan ga mai doki, saura sukuwa. Ai dama an ce duk wanda bai ji bari ba, ya ji oho.
Wasa ya wasa amma ban da zungurin uwar miji da taɓarya. Ko da yake ai babu zuciyan tunda an ziyar kare ya ɗauka.
Oho dai.
Ke kuma ina ake je haka?
Zara kenan, Zara wane yaro, aiki masallacin kura kike mai yawan ƙasusuwa. Zara ina so ki sani, kowa ya gaji bai saba ba, kuma ni damusa ce ba ni son ƙazamin kallo, don haka ki jira kawai.
To ai shikenan, kowa ya ga rigarsa ya san yadda zare ke tsada.
Ke ina za ki je? Ina kuma za ki je? Tambayan ki nake, ina kuma za ki?
Ai duk tsiyar baushe Dole ya bar koma, domin ko ba komai matsinci yake wa amfani.
Ba dai haka aka so ba, wai amarya ta gudu ranar bikinta. Kin ga faɗa min me yake faruwa.
Ai maso musu maso faɗa ne, kin ga bani da wannan lokacin, domin kuwa a bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Bar ta kawai, ai kowa rai wa daɗi barin me shi ne.
Wannan shi ake kira da kije kya gani.
Ina kike? Ki fito ki nuna min ke yar akuya ce, yar gidan marasa kunya. Ai wallahi kin yi da yar halak kuma sai kin yaba ma aya zakinta. Ai dama idan ka ga daga daga na ƙurye kasha kashi, dan haka a shirye nake da kowace shegiya.
Gani na fito. Gani na fito. Shirye nake da kowace shegiya a gidan nan. Musamman ma kuma ke.
Malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci.
Ya ku tsaya mana.
In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka raina ba shi ɓaci kuma bani gudun
Na shiga uku. Na yi kisan kai. Ta mutu.
haka ranka ba shi ɓaci.
Na shiga uku.
Liki na daloli manya-manya in ana mini ba matsala gare ni.
Na shiga uku. Karime!
In ana haka ranka ba shi ɓaci.
Karime!
In ana haka Allah sa a ƙara domin ba
Me faru? Inna lillahi.
Kashe ta kika yi.
matsala gare ni. In ana haka ranka ba shi ɓaci.
Mu gudu.
Liƙin nerori manya-manya Allah ya yi mini arziki.
Mu gudu. Mu gudu.
In ana mini ban cewa a daina. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Ai da mai ban naira ta 5 ko mai ban naira 10 ɗi ta ko mai ban wazo biya ta su duka son.
Scene 3 close up on Hawa take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki yi wa cin amana?
Cut. Ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3 close up on Hawa take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. Na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma earphone.
Scene 3 close up on Hawa take seven.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne.
Director, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danƙa mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 08067119391.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe, babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Marsu ta ungo, amarya ran gida. A wai kwana nawa ya rage mana ne mu shiga daga ciki? Menene sweetie, ni da na zo mu ɗan yi hira.
Ni fa na gaya maka fa yau ba zan kula ka ba in har dai baka siyo min abin da na faɗa maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sweetie, ai a dan Allah dan Annabi ki bari mu ɗan yi taɗi ko yaɗi, sai in tafi in je in nemo miki sajikan ɗin ko sahan ɗin.
Gaskiya karki, ni ma ina goyon bayan ki sai yayi miki.
Tom, ka ji ko?
Yanzu sai na siyo shi ɗin?
Har sai ka siyo min sajikan ko sahan kafin yau zan kula ka.
To shikenan. To tunda zan tafi dai aiki a ɗan yi murmushi ko sweetheart?
Gaskiya idan baka siyo ba yau babu.
To sajikan ko sahan ko?
Ka dai ji ko sajikan ko sahan.
To sajikan ko sahan. Sajikan sahan. Haka ta gaya min daidai. Sajikan sahan sajikan ko wai
Sai Halan Sahabi. Lafiya ka taho kana ta surutu kai kai kaɗai akan hanya? To, me yake damun ka?
Me ko ke damuna? Mutumin da aka ce bikinsa ya zo, aski ya zo gaban goshi. Ai dole ku ganna a rikirkice.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan amarya ta ita ce ta taso ni. Wai dole ita tunda bikinta ya zo in samo mata duk inda wai abin fulawan nan yake, sajikan sahan.
Ni ma kuwa matata tana yawan yi man zancen sahan da sashakan ɗin nan.
To ni ma ka ganni nan. Madan ce ta kore ni da farar safiya na cewa lallai sai na ji na nemo mata duk inda zan same shi.
Tab, muna ruwa kenan.
Kai dai kana ruwa, ka gan shi.
To,
wannan shine sahan.
Eh.
Wannan shine sajikan.
To in dai haka ne, a ina zan samu wannan gawurtacciyar abin fulawan?
Za ka iya zuwa ƙofar Wambai ko Kwari za ka same shi.
Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fata su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani. Kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku ƙawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa. Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani, 08134444818, ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09013709090. Muna da lalle na zamani, wato lallen Sajikan babba da ƙarami, ko kuma lallen Sahan babba da ƙarami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Sardaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da ƙarami, lalle na gwangwajewa, lallen Indiya ne.
Ba za ka taɓa samuna ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai, ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki.
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri, ka je ka nemi wata mana.
To tabbas zaki mutu.
Duka Ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Musa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Wai ba za a hukunta shi ba.
Musa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka Ɗauka.
Munafuka, fito ki gani, manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau. Ku zo ku tambayi anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi.
Idan wani abu kuke buƙata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai.
Lokacinsa ne ya zo daidai da ya mutu.
Ba ku san wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ba. Will you shut up?
Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki.
Ki daina wannan kukan dan Allah mama.
Wai menene ke damunka?
Imam zai iya komai. Ba daidai ba ne wannan abin da kai.
Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya?
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir dan Jimmai Kabuga.
Dan Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka.
In ya ƙi karɓan tayin kuɗi, ai ba zai ƙi karɓan tayin mutuwa ba.
Wani auren sai mutum ya mutu ake ɗora.
Kuma kana ɗan musulmi?
Duka Ɗauka.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai halar da sarkin barayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu
Kafiri diya da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir. Check.
Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani. Kai ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin barayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali fa Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira na fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taska, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wujaran banza, mai wujaran wofi.
This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa, ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaida, wacce ku fi sani da Zubi. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Sarkin Barayi, wanda za mu dinga kawo muku shi a tashar mu ta Mayafi TV wannan Asabar ɗin 18 ga wata. Insha Allahu ƙarfe 8 na dare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku faɗa min gaskiya.
Da girma na zan maka ƙarya?
Nan ne asalin garin Gabas?
Nan ne garin Gabas.
Baba, ina so a bani dama zan yi mata addu'a.
A wannan munafikin bakin naki? Ai matsafiya ce.
Ko ban san me garin gama wasu da yarinyar nan ba.
San ta yake yi.
Ko a mafarki ban taɓa yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba.
Nunin rana kawai ko ni kala auren ki ne.
Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne?
Allah ba ni da in bi ka ba ne akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan nome su.
Tilas.
Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Dama kin yi aure ne ban sani ba.
To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba, amma ka bari maka ci gaba da mu'amala har na samu ciki.
Ni?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi.
In ta tafi ina za ta je?
In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau.
Ni ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Wai me ke faruwa ne? Ina ta magana kowa ya ƙyale ni.
Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka?
Duk da matsalar da ke tattare da ni, za ka iya zama da ni?
Me zai hana?
A taimaka mini! A taimaka mini! Wani ya taimake ni!
Obviously ba dai batun Asiyan ba ne dai har yanzu. To ko shine jiya na ganta ta zo da jaka, gaskiya ban sani ba Ahmad. Ce mun za ta kira ka.
Ai wannan Abbas kai zan tambaya sun da har kai ne ka samu damar ganin ta har ko kai magana da ita.
Ina son shi sosai? Ina son yaya Ahmad sosai. Ban san yaushe ya fara ba.
Ita mutuncin ya mace a ko ina ne. Gidan miji. Gidan miji kabari. Wannan shine mahallinta mai kyau.
Haba Afan, na gaya maka na ce maka ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai kwanan nan fa.
Yanzu ba yanda za a yi sai mun tashi.
Barin gidan zai fi zama alkhairi.
Me yasa haka?
Ra'ayinku ne, ku tashi ku koma wani gidan ko kuma ku ci gaba da zama a nan.
To amma me yasa ta bar gidan antis ta koma tsohon gidansu?
Na tambaye ta ta ce mun babu wani dalili, amma ban gamsu da haka.
Kai fa har yanzu baka ce mata Asiya ina son ki ba.
To amma Abbas fi sabilillah ana fama da zafin rashi. Har na mutum biyu kuma sai in kawo wannan magana, ai ya kamata a ce in dan daga kafa irin kamar bayan kwana 40 ko bayan watanni haka sai in faɗa mata.
Gaskiya ban sani ba Ahmad. Saboda in kai la'akari Asiya ita ba 'yar kasuwa bace balle in ce za ta je ta yi wani business da wannan kuɗi mai yawa haka. Tana da wani saurayi dama a baya ne kuma wanda suka yi soyayya da su?
Eh, mun yi magana ma.
To shikenan, dan Allah in ka je ka tambaye ta, ni wani sa'in sai in ga ta yi shiru in muna zaune da ita tana ta tunani tunani ko tana kalle kalle. In ka taba ta sai ka ganta a firgice, na rasa me yake damunta. Dan Allah dan Annabi in ka je ya Ahmad ka tambaye ta me yake damunta.
Me kuke nema da su?